Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa da kuma ta rubutu da rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata. Wanda a cikin wannan shirin ma insha Allah muna ɗauke da wani babban bako wanda kusan ma zan ce kamu muka yi babba a cikin masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai yadda al'adar shirin take, sai dai za a yi sallama da masu kallon mu, sannan kuma a faɗi cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana masu kallon mu, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai sunana Abubakar Idris Yusuf, wanda aka fi sani da Sha'iri Sharaɗa. Sannan kamar yadda shugabana mai gabatar da shiri ya umarci a bada takaitaccen tarihi ta yadda aka tsinci kai a cikin wannan lamari na yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa da ahalinsa da sauran auliya'ullahi. To, alhamdulillahi, ni dai na fara wannan lamari na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ina da ƙananan shekaru, don tun ban wuce shekara 10 ba. To kuma bisa tarbiyyar malamai da ake zuwa islamiyya haka, kama daga makarantar islamiyya ta rana zuwa ta magariba, haka ana zakarar da mu bayan karatu da ake bayarwa a kan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To hakan ya kwaɗaitar da ni na dinga jin ina ma a ce ni ma ina daga cikin masu yaban Annabi. To kuma cikin baiwa ta Allah sai ya azarta mu da hakan, da soyayya abin da kuma tsananin son annabin, kawai sai aka tsinci kai a lamarin kuma aka ɗora, wanda a lokacin ina da ƙananan shekaru kamar yadda na faɗa, ina zuwa makarantu ne kama daga boko, wanda na fara firamare a nan wata makaranta Mujahideen Islamiyya da take a Sharaɗa, a nan Sharaɗa take a Kurna. Sannan na zo na yi junior secondary a kusa da ita na NDC Quarters, wata makaranta Injiniya Bashir Ƙaraye. Na zo na yi senior kuma a nan Rumfa College. To daga nan kuma an ɗora da ɓangaren public administration, wanda na saki na koma ɓangaren mass comm, shi ma aka samu certificate a ɓangaren. To kuma dai zuwa yanzu ba a ɗora ba, an shagala da karatuttukan addini da kuma shi yaban Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta ɓangaren karatu kenan. Haka ɓangaren islamiyu, kamar yadda na faɗa, an fara tun da ƙananan shekaru, kuma har yanzu ana ɗan karambani ma na koyarwa a wasu makarantuttukan da ba cikakken ilimin ba ne na islamiyya, kuma ba ajiye ba, kuma za a yi ta yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ilimi tun daga zanin goyo har kafanin mutuwa. To haka za a yi ta yi in Allah yadda. Wannan a taƙaice kenan.
Na to a saidi a Malam Abubakar Sha'irin Sharɗa, dan ni ma har na samu sunan faɗa Sha'irin Sharɗa, duba da yadda na ji an faɗi yadda aka gwagwarmaya a faɗi can a tashi nan, an yi karatun zamani, an yi karatun addini, kuma ana kan yin karatun addini na zamanin ne dai na an ce an ɗan ɗaga masa kafa kaɗan, an ja handbrake ake cewa ko zuwa kuma wani lokacin ba san me Allah zai amince ba. To a ɓangaren kamar yadda na ji ka ce kana can lokacin da ana yarinta, a nan aka samu dama a zuciya ta karkata cewa yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne wanda ya kamata a yi shi. To shin wani ne kamar ya zama kenan kamar allon dubanka a lokacin ya jawo haka, ko kuma a'a akwai wata tarbiyya ta makarantar islamiyya wanda za ga ana yi kawai ana rerawa wa'annan yan set din su rera su rera, in suka yayi, in aka yayi wa'annan da mata in suka yi aure sai kuma a ɗebo wa'ansu a ƙaro su a cikin wannan da'irar? To ya abin yake a ɓangaren ka?
Eh to gaskiya ba wannan tsarin na hakan, amma dai in aka gama karatu akwai ranar Laraba ƙarshen sati da ake warewa bayan an gama karatun Alƙur'ani sai a yi ƙasidun Annabi, wanda yake yayo tasa sai a yi, wanda kuma ba shi da biyo tasa ba to haka littattafan sadatu da suka gabata sai a ɗauko a dinga bibiya su, da kuma irin jin sha'irai lokacin za a ga Sha'irai suna yawan shigowa unguwanni haka majalisi, to wannan yawwa shi ya kwaɗaitar da ni, ni ma na ga to na yi mana.
Shi majalisin su suna ko biki haka.
To da na fara kuma tun ana daburawa ba ma mai dubawa, sai iyaye in an yi su duba su ce eh yayi, su yaba, su ƙara ƙwarin gwiwa, har ta kai an fara fita haka irin biki ko suna in za a yi mu je mu ɗan tsaya daga gefe, in mun samu dama an ba mu mu yi. Sai kuma aka zo aka kafa wata ƙungiya ta yaban annabin ta samari haka 'yan yara, sai ana kiranta Sammaniya. Sai muka shiga aka fara a cikinta ne ma to na fara buga ƙasidu wanda suka fara fita, har kuma Allah ya haɗa ni da Saidi Malam Umar kullum kullum, shi ma ya ƙara mun ƙwarin gwiwa, ya zamo duk ma majalisin da zai fita muna fita da shi. Ina gani wani lokacin in an je sai ya bani ma kafin ya yi ni na yi, ko in an gama sai yauwa haka.
Sai ka ɗan fara gabatarwa. An gama sai
To sai kwaɗaita mun harkar sosai fiye da da, sai na ga to ni ma in mallaki kayan sautin ya zamo ana fita majalisin mana. Sai aka yi ta haka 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 har zuwa kuma yanzu ake ta fita ɗin kuma ana ta bugawa.
To a Saidi Malam Abubakar Sha'irin Sharaɗa, ya zuwa yanzu na san dai an yi rubuce-rubuce da dama, wayansu kuma ba ma rubutu za a yi ba, saboda aka tumbatsa ba wani magana a ce an ɗau warka kuma an rubuta, kawai sai dai duk abin da ya zo za a faɗe shi a gurin majalisi.
Gaskiya ne.
To za a iya cewa kasidu sun kai kamar guda nawa kenan?
To sai dai na kintata gaskiya.
To saboda
Akalla za su yi 150.
Na 150.
Waɗanda kuma aka buga akalla sun kai 80.
Wanda su an buga su.
Su an buga su, Da waɗanda kuma aka rubuta, wasu suna nan in ajiye su, wasu kuma an babbayar, za su fi 150 gaskiya ma.
an wallafa. Gaske. To a Saidi Malam Abubakar Sha'irin Sharaɗa, a duba da na san cewar a kasidinka na yawan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa suna ɗan dama, akwai wacce za a ce ita ce ta farko wacce za ka kiyaye ta, wacce ka fara rubutu a kanta? Dole za a ce wannan kasida ita ce ta farko ko a bugawa ko kuma a rubuta ne, wacce za ka iya hasaso ta cewa eh wannan ita ce kaza, duba da yadda aka samu a kasidin da yawa.
To alhamdulillah, a zan iya tuna dai wadda na fara rubutawa, amma ba ita ce farkon bugawa ba.
Bugawa kuma na.
Eh, ita ma kuma tuna ta zan iya yi ba ta kaina.
Ba ta kaina,
Dan lokacin an yi rubutun da sun da ƙuruciya, za ga ba a duba kafiya ko irin ladabi a cikin Watsantsenin harshe, an dai yi rubutun.
Kawai dai za a yi rubutun. Na fahimta.
Yau wato akwai ta wadda amshinta yake "Annabi kai ne gatana".
Sallallahu alaihi
Ita na fara yi, wadda kuma na fara bugawa tunda lokacin ana ta faɗi tashin ya za a yi ne. To ina ɗan ɗaukar da waƙoƙi na juya haka wanda aka yi ko na siyasa ko kuma haka dai wanda ba na annabi ba.
Idan an yi kasidu haka irin a wata mas'ala haka, ma'ana idan an yi kasidu a kaman wata mas'ala misali ya shafi rayuwar duniya ko wani abu, kai kuma sai ka juyar da abun ya zama an yaba annabi da wannan sigar.
Yawwa, sai na mayar da shi na annabi, yawwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ita ce wadda zan iya tunawa ita na fara bugawa a bugu kenan, a rubutu kuma waccan ce.
Na'am. To ita kowace aka buga din mu samu baiti biyun ta.
To wato duk lokacin da aka ce haka sai duk da dai lokacin da ƙarancin shekaru sai na dinga jin nauyin yanda zan yi ta yanzu, saboda lokacin an yi ta ne, amma dai tun da ka nema bari na yi ko amshi ne.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haka nake cewa: Dawa dawa kai wa yabo, a ani rasuli nakewa, dan Aminatu manzo, majinginan lamurana, a yanzu begen manzo ni ba zan daina ba, dan Aminatu kenan shugaba na halitta. Wannan shine amshinta, baitukan ba lallai sirku ba.
Lalle Kwarai da gaske za a ce wannan wani abu ka ji kuma ka juyar da shi zuwa a yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a Saidi Malam Abubakar Sha'irin Sharaɗa, ka san yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ana buƙatar taka tsantsan da kiyaye harshe, duba da janibi ne mai daraja babba wanda in mutum ya yi kuskure a cikinsa zai iya faɗa zuwa ga halaka.
Gaskiya.
Shin akwai wani magabaci ko kuma wani da'ira da suke duba kasidanka kafin ka fitar?
Na to alhamdulillah, na ji daɗin wannan gabar, domin ko da yaushe waɗanda za su zo yanzu gurin mu ɗan neman shawarwari akan irin wannan, ni kaina ina magana sosai akan haka. Kuma wannan dalilin ne yasa yanzu da ka nemi na yi wannan kasidar ta farko da na fara buga, sai na ɗan ji nauyin, saboda ba zan manta ba, Akwai shehi na, Shehi Jar Ƙasa radiyallahu anhu, wanda Allah ya masa rasuwa.
Kwanaki ba, Allah ubangiji ya rahamshe shi, Allah ya ji kansa da rahama.
To na ji farkon lokacin da na ji ina karanta masa kasida da zai duba min, na faɗi kalmar nan ta ɗan Aminatu, sai ke cewa ba wai ba haka bane maganar, haka take a karatu da rubutu da hissan wa ma'ana, amma a ladabi. Ya ban misali ya ce idan wani zai zo ya bi ka, ga mahaifinka ga mahaifiyarka, ya zo yana faɗa sunan mahaifiyarka ɗan Saratu ko ɗan waye, zaka ji ba za ka ji daɗi ba kamar idan ya saya yawwa ya ce kamar ya ce ɗan Hajiya ko ɗan Alaji akan ya faɗi sunan ga ya ce to haka manzo Allah ba ladabi a ce masa ɗan Aminatu ko ɗan Abdullahi a cikin ƙasida. Ya kama in a karatu ya zo dama a faɗa dan a sani, amma a ƙasida saboda ladabi kar ka faɗa haka. To wannan ne yasa sai na ji nauyin nema waccan ƙasidar ka sakamakon na ce haka. To shi zamo duk lokacin da za a yi ƙasidar ina kai masa yana dubawa, musamman akan kalaman da zan faɗa na ladabi da taka tsantsan a cikin janabin annabi. Shi duk abin da zaka faɗa zaka tattaro basirarka da tunaninka da nutsuwa da kalaman ladabi da ya kamata ka gaya masa wanda su suka cancanta da shi kaɗai a gaya masa.
Kuma ilimiya.
Yawwa, kuma ilimiyan, ba kawai shaci faɗa ba. Yawwa, to sai ya zamo in dai na yi zan je na karanta masa. Kuma wani abu da yake bani daɗi da in na je zai duba min duk abin da na faɗa bayan sai na gama tsab, ba ina yi yana tsaye da ni ba, duk inda ya ji da kamar tambaya sai yawwa sai ɗan makin ɗin abin ko a kwalwarsa ko kuma a jotin haka. Yawwa, to in na gama sai ya ce karanto baiti kaza da na ji kayi. In na maimaita ya ji hakan ne yadda na faɗa, sai ya ce to me kake nufi? Baya ce min a'a cire kaza kaza ya sai ya ce me kake nufi? Yawwa, in na faɗi
idan ma'ana babu ma'ana a ciki to zaka cire. Amma idan da ma'ana sai a sa ka faɗe shi yadda zai zama
yadda zai zama da ma'ana, ko kuma fahimta ta da abin ta sa na faɗa ka amma ba haka yake ba. To in na faɗa sai ya ce eh to ga yadda abin yake, haka ne. Yana da kyau abin da zaka faɗa ya zamo ka san shi, gudun kada a yi ma tambaya a cikin kasidar ka baka san ma kai me ka faɗa ba. To haka yake min siga gyara. Yawwa, eh wane yayi kamar aitan nasa. To shi da yasa duk inda yi sai a duba wannan, sai a bada shawarwari abinda za a cire a cire, abinda za a ƙara a ƙara. Haka to nake yi duk lokacin da na fitar da kasida. Kuma har kawo yanzu da Allah ya masa rasuwa, bayan rasuwarsa jiya kwana 40 kasida ɗaya na ƙara bugawa, jiya shekaran jiyan na buga ta. To na je ɗansa Halifa ya duba ta, haka kuma za a ɗora in Allah ya ta duk lokacin da za a yi za mu yi ƙoƙarin a je a duba, wanda yanzu ta kai da har ina zuwa in yi a ce ma ba gyaran. To amma a ta dubawa ɗin wataran za a iya samun akasin. To ina ba 'yan uwa shawara a wannan gaba akan duk abin da za a yi a tsaya a yi shi ilimiyan kamar yadda ka faɗa, sannan kuma a san me aka faɗa, kuma a tattaro kalaman ladabi a gaya wa annabi a lokacin da za a yaban da sanda ake yaban, sannan kuma mutum ya dinga faɗa abin da yake faɗa ya zama yana aikata shi. Wannan shi ɗan fi bamu matsala yanzu.
Sayyid Malam Abubakar Sha'irin Sharaɗa, a cikin kasidar akwai ya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A daga jin sunan nan yadda aka faɗe shi dole ne na cikin a ciki za mu samu wasu gwalagwalan kalmomi wanda aka yi mana a guzurin su. So masu kallon mu na san kai tsaye za su so su ji wannan kasida ta ya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدنا رسول الله Ilahi al'arshi dan hasken manzan Allah ka haska ni, abinda kake rabawa masu yabansa ciki ka sanya ni. Idan an so a cuta min ya sarki na ka kare ni, ka ƙara tsayan cikin komai don Muhammadun Rasulallah. Salati wanda ba adadi Allah ka daɗa kanin kashi ga sirrin duniya.
Da kiyama wanda muke hudurin shi. Allah a sakan da alaye da sabu da suka rayu da shi. Ina roƙon Hasana na Amina da mijinta Abdullah. Umu Shirafa uban sandarki na dogara kar a ture ni. Cikin hidimar Rasulallahi ki ce Allah ya raya ni. Saboda isar Abul Abbas Ahmad Tijjani yarda da ni, saboda uban marayu Barama Inyas Gumba Abdullah. Maula ya kasa na anabka tuni ma dan in samu sirrin nan, ka haska gurin da duk zan je, wannan ma ce mini shi kenan. Abin da kake rabo ka raba har da ni ko da kuwa bana nan. Allah ya daɗa maka rahama ya abban al'aminullah. Salamu alaika manzan Allah, san ka kaɗai ibada ne. Salamu alaika wanda idan har yayi zance hadisi ne. Salamu alaika annabi, ni wallahi abun ka bawa ne. Ko da wuta kai mun nuni to zan shiga ya Rasulallah. Idan ba kai ba wane ne ke zubi da ruwa ta yatsansa? Yawancin kafirai sun yarda da shi dan kyan ɗabi'arsa. Su kawo dukiya ya aje musu dan tsabar amanarsa. Wannan ne ma ya sa suka sa masa suna Al'aminullah. Cika alkawarinka ne ya saka da kuka yi ciniki da ba wannan. Ya ce ka jira shi ya je ya kawo maka ragowar kayan nan. Yana tafiya Allah ya mantar da shi gaba ɗaya zancen nan. Kwana 3 kai kana tsaye kana jiransa ya Rasulallah. Kai ka ɗau nauyin halitta duk wautar da suka yi ka jure ta. Rannan wani ma fitsari ya yi a masallacin da kake bauta. Furcin da kayo gare shi Rasulallahi ya sa ya ɗimauta. Ya ce ala samu a aljanna daga ni sai kai Rasulallah, Sayyidi Rasulallah.
So Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara hasken makaranta ƙwarai. Wannan kasidar ga duk wanda ya ji ta, manufar ruhinsa ya nufi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole sai an taɓa shi, sai kuma ya ji abin da yake so ya ji a kan lokaci. Allah Ubangiji ya ƙara kusanci. A sai Mala Abubakar, kusan kowane mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga yana da wani taswiran yadda kasidarsa take, ko ya zamanto maudu'i yake kalla ya ɗauko ya yi kasida, ko kuma ya zamanto cewar kawai duk abin da ya zo a bakinsa ne na cikin soyayya yake faɗa. A ɓangaren ka ya abin yake?
To alhamdulillah, ni a ɓangare na gaskiya ina gina kasida akan jigon amshinta. Abin da na faɗa a cikin amshi, to misali idan na ce son ma'aiki farilla ne, to zan yi ƙoƙari baitukan su zo a maganganun da suke farlanta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akan haka nake gina kasida ta gaskiya.
Masha Allah. Akwai kasidar ka da kake cewa shugaba mun tuba.
Na'am.
So sai ji Abubakar Sha'in Shada, an ce shugaba mun tuba, an san dai dole wani abu aka yi wanda ake buƙatar afuwa. To me za hankalinka kai wannan kasida?
To wannan kasida na ɗan zauna irin a tafakkuri, mutum za ga in ya zauna shi kaɗai to wani zai ringa tunanin kasuwa, wani waye. Wato gaskiya alhamdulillah mun fi shagala a cikin lamarin Annabi. Sai nake ta duba irin yanayin duniya, yadda manzo Allah ya kawo musulunci da yadda yake so a zauna lafiya da yadda yake so musulunci ya ginu. To a cikin 100% yanzu gaba ɗaya 50% mun saki wannan, mun muhimmantar da lamarin duniya, mun shagala da su. Irin shi kuma ƙoƙarin da zai yi har da zai wafati yana kira Allah ummati. To wannan sai yasa kawai na ji na shiga wani yanayi kawai ta tuba, yawwa mun saba masa umarninsa. To mun sauka daga kan layi, sai nake tuba a cikin kasidar kawai, sai ya ji hankali na, na ji amshi ma a take ya zo, kawai sai na rubuta kasida.
Sai duba da za ga a wannan lokacin, kamar yadda ka faɗa, hankulan sun fi karkata gurin duniya akan hidimtawa Annabi. Kuma abin da yake Da takaici a ciki, ko da a ce ana cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, so amma sai ga an bumburutar da, ya zan ce ne, an dai abun kamar an yi harkar bumburutu a cikin dai abun, maimakon a tafi ga manufar da ake faɗa a cikin ƙasidar, sai zamanto in ka je cikin ayyukan ba za ka samu wannan ba.
Gaskiya ne.
Sai ga aikin daban, nan kuma daban. Ko da mutum za ga ya wuni yana ta faɗa maka ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, sai ga aikinsa sabanin yadda annabi kuma ya So irin wannan ƙwarai, lallai wannan kasida ta Shugaba Mun Tuba, lallai akwai ma'ana a cikinta sosai.
Kaulin bila amalin.
Kuma insha Allah na san yanzu masu kallon mu za su saurara su masu ji daga cikin irin guzurin da ka taho musu da shi.
Na. Shugaba mun tuba, annaba share kukan nan da yake zuba. Ga dare yayi nisa ban yi komai ba, za a yi wayewar gari. Ya Rabbul Arshi Ubangiji na, ka tallafi ruhin sha'iri. Ka daɗan soyayya, kar na ƙara kallon maki ko kiri. Ka yi mun daidaito ya Rabbana a duka abin da na sa gaba. Kai salatul fati mai kusantar da bayi halarar shugaba. Ya daɗan jagora don isar Shewa Ahmad Limami Uba. A sakan da sabbai har da Ali su ma ba zan bar su ba. Nana Ummu Abiha sunan ki bai kama da irin na waninki ba. Ya sharifin Allah Shehu Tijjani, dan Allah a kula da ni. Assalamu ala maulal ula, na shigo ƙofar ka kabar rabo. So nake manzan Allah ka yi min su tamfin ni a fagen yabo. Na zamo ƙofar madadin dukan madahai, kuma in za su yabo su ji cewa ni ne shugabansu, sannan ba za su wuce ni ba. Ya manzan Allah, aikin ka zan yi ko a gida ko a waje, aiki na kenan, kai ma in ka fansa to ka taho mu je. In yayi kira ko sallah ake, ilahu ya ce aka tsaya je, babu mai wannan matsayin kaf cikin halitta sai kai shugaba. Ya manzan Allah, dan Allah cuta ta kai mana magani. Wallahi ina ƙaunar ka amma hijabai na wahalar da ni. Tausayawa kuma halinka ne shugabana, to ka kula da ni kuma kai izini in zo Madina, dan har yau ni ban je ta ba. Mai cikakken tsarki ɗan tsatsan Ƙurashawa, annabi ka isa. In ka ce Allah ya yi yanzu ne ko kaɗar sama ai ya isa. Cutuka sun addaba al'umma, ga talauci ma ya kwankwasa. Ya manzan Allah, in ka bar mu Allah ba zai yi ta tamu ba. Afuwa mai girma ga bayi a gaban ka suna san agaji. Afuwa mai girma kai ne in ka faɗawa Allah za ya ji. Wanda duk ya ƙi jin barto amsar jiki na satilas za ya ji. Ce da mu shi kenan manzan Allah, ba kuma dan halinmu ba. Shugaba mun tuba, annaba share kukan nan da yake zuba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah amin. Allah Ubangiji ka ji kanmu.
Amin.
Allah Ubangiji ka sauya tunanin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙwarai ni kaina ka da kashe min jiki sosai da sosai.
Afuwa.
Ƙwarai da gaske. Allah ya amintar da mu. A sai Malam Abubakar Sharaɗa, na san yau kawo yanzu akan fita majalisai.
Gaskiya ne.
To ana amfani da kayan zamani ne irin na daddannawa nan ne ko kuma bandir ake amfani da shi?
Eh, da piano muke yin majalisi.
Da Na kuma aka da kai ma Aka da shi kai a bandir ma na san insha Allah za a
kuma live ake yi ba ma. Sosai, ai ta shi aka da jarkoki ma aka fara.
Masha Allah. Sai Allah ya saka da alkai. To shin akwai wani magaji kenan wanda aka bari? Ma'ana ba wai magaji na
ɗa ba,
yau ba, wanda ko da a ce yau ka shilla ka tafi garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, so shi kuma zai kula da majalisai na nan cikin gari.
Gaskiya ne, da akwai su sosai. Akwai Saidi Amir Aljarkasi da Ali Gibrima, wanda a yanzu duk kusan kasidun da nake fitarwa ma sababbi za a ji ina jinjina musu kasancewar Tun da aka fara da su ake ta yi, kuma har yanzu ba su gajiya ba, da kuɗinsu da jikinsu ana ta hidimar da su. To ko akwai lokacin da na ɗan samu matsala ta kafa, rashin lafiya, su suka yi ta aiwatar da abu.
Sarki. Allah ya ƙara kusanci da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Saidi Malam Abubakar Sha'iri, da yawa zaka ji kowane mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata kasida tasa wacce har jikinsa in yana yin ta yana canja yanayi, wacce ake ce mata bakan damiya. To a ɓangaren ka, wacce ce bakan damiya?
To bakan damiya ta na yi ta ita ce Ya Sayyidina Rasulallah, wadda na fara yi, don a yanzu da a kasidu na tabbas in ina yin ta, to ina dama kowace ina kaddarawa shugaban yana gurin, amma wannan in ina yi ina jin abin da nake ji sama da kowace gaskiya.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi. A cikin kasidinka akwai Assalamu Alaiki. Daga ji an samu lamirin na mace ne. To a Sayyidatina Nana Aminatu ko a Sayyida Fadimatu Zahra ko kuma a Sayyidatina Nana Khadija?
Na kasidar Sayyida Fadima ce.
Na'am. To me ja hankalinka?
To gaskiya ina ta san kasidar Sayyida Fadima na yi ta, kuma na ɗan yi a baya ɗin, to amma sai na ga na shafa lokuta wanda sai dai ba kuma yi ba, sai dai a kasidar shugaba ba kasidar da zan ban sa yawwa eh. To hakan sai ya sa na ga ya kamata a yi. To hakan ya sa na yi ta, wanda bata daɗe da ba ma da yi wannan, ba ta fi ta daɗe da yi rubutawa, amma buga ta ba ta fi wata 3 ba yanzu.
Ƙwarai da gaske. To ai na ga kai tsaye masu kallon mu su saurari ko su kalla daga cikin abin da insha Allah za ka to da shi a cikin tsarabar Assalamu Alaiki.
Na'am. Assalamu alaiki ya Nana Fadima Fauziya Fadima. Allah makaɗaici baka da mata balle ai maka kisha. Rabbana ka daɗa mun hikima sannan ka daɗa mun juriya. Na niyyar yin bege gun Karima Batula ya ma'asumiya. Allah ka tsaya mun don koyau baitukan Zara'u na tsinduma. Rabu ka yi salati gun Sayyidil wara Mahamudu cikar cika, ko ina ma ya kai, ko ina ne kake so je ka ka bincika. Ali da sahabbai har waliyai, tabaraka Allah dusaka, Rabbana da sharifai dan koyau baitukan umman su na tsinduma. Sai ya da Fauziya, wallahi ke kaɗai ce cikakkiyar mace, mai musun matsayin ki gwara ma ya daina in ya iya haukace. Gimbiya mabaruka, ku zo mu je gurin wadda ilahu ya tsaftace. Assalamu alaiki Nana Fadima Fauziya Fadima. In tana tafiya tamkar ma'aiki, mu dawo gun tsayuwar ta ma. Haka nan gun sallah in tana yin ruku'u da sujjadar ta ma. Haka in ta zauna kyauta ke ƙara yi wayo kai Fadima. Sai na yi yabanki wallahi ko da a gidan aljanna ma.
Na'am, sai dai Abubakar Sha'irin Shaɗa, a daga ji wannan kasida da aka wa Sayyidatina Fatima ta Zahra, wannan ƙwarai an faɗi abubuwa a ciki muhimmai wanda kuma ya kamata a ce duk wani mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin yi wa Sayyida Fatima ita ma, domin in aka daki gefe sai kuma a daki gefe. Kwarai sai ga mutum ya kasance a tsakiya ɗan gata. Allah Ubangiji ya bar mu da ƙaunar su. Allah ya ƙara kusanta mu da Annabi. A cikin kasidarka akwai Ya Cikakken Sarki. To ce haka wala Allah kuwa ba zai kiyaye ba. Sayyidina Ali shi ma a zamanin sa sarki ne, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar. To kai tsayewa aka yi kasida?
Shugaba aka yi wa kasidar yadda take: Ya cikakken sarki shugaba, ka kaɗaita mulkin ka rabbuna, bayyanar ka ce ta sa ba za a san ka ba. Kai daɗin salatin ka da kai ka san da su gun Habibu mai kau da tsiya da fargaba. Sada Ali da sabon sarabbuna auliya wa har ma shirafa udu zuba. Sada Shewa Ahmad Tijjani shugaba, ban jiyo ɗariƙar da ta kai ya tasa ba. Rabbana da Barhama gausul wara har a tashi ƙiyama yana gaba. Ya Abu Labibu ka ƙare ni lamuni, Shehu Ibrahim jar ƙasa farin uba.
Rabbana ka ƙara hikima ta ko'ina in biyo yabon da ban san irinsa ba. Don irin ɗabi'ar da ya yi wa kafirai, na ji Al'amini suke cewa shugaba. Shugaba yana cin bashi saboda mutum da dai hakan bai saba wa Rabu ba. Ya kamata mu yi hukunci da hankali, har a tashi kiyama ba ai irinsa ba. Shi yake da ƙarfin ƙudurar Ubangiji, amma ban taɓa ji ya yi zagin ɗayansu ba. Don irin ɗabi'ar da ya yi wa kafirai, na ji Al'amini suke cewa shugaba. Ya cikakken sarki shugaba, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. A ƙwarai, tabbas za a kira a ce ya cikakken sarki shugaba a cikin amshin, duba da yadda na ji abubuwan da aka faɗa a ciki, shine aka yi kaza amma ya haƙura kaza, yake cin bashi saboda ba kawai dan shi ba, a al'ummar dai kawai ya za a
Wanda a yanzu ba wanda zai iya wannan sannar, gaskiya.
Ai wani ko da iyalinsa ne.
Eh, gaskiya
Insha Allah da ya je ci bashi, inda ya san za a ci zarafinsa, wanda ya haƙura.
Gaskiya ne.
Amma fa saboda mu al'ummarsa kawai, ba sai da tana Fatima ta Zahra ba, saboda mu kawai ya ci bashi dan wayannan su samu su raka. Allah Ubangiji ya kara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk da cewa na san ko dai ban faɗa ba ma dai Bahaushe ne kai. To a cikin kalar abinci na Hausawa, wani abinci ka fi sha'awa?
To, wai na fulawa.
Eh, lalle yau na samu sabon salo, wai na fulawa.
Gaskiya ne, musamman ta man kuli.
A'a. Masha Allah. To a ɓangaren abin sha shi kuma fa?
To, a ɓangaren abin sha muna koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallam, na fi son kankana.
Masha Allah. Allah ya ƙara kusanci. To idan aka zo magana kuma abin da ake sawa na tufa, kamar me aka fi Fararen kaya.
Na fi son fararen kaya gaskiya.
Na yanzu idan zan ba wa sha'irin Sharaɗa wani abu jinjina wanda zan taɓa zuciyarsa, kamar me za a yi ma kyauta?
Zuwa ziyarar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske. Wato wannan sha'iran da mana ku dabara ce ba da kuma. Daga wanda zai ce a bashi ziyara Annabi, sai wanda zai ce a bashi turare kuma a haɗa mai da ziyara Annabi. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
To shikenan, ni kuma idan aka tashi in aka zo tambaya, ni kuma za ku ji me zan ce.
To shikenan.
Tunda ni ma zama da ku dole zan zama mai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga mutum.
Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. So duba da yanayin lokaci, sai di Abubakar, a wani irin jan hankali da kuma nasiha za ka yi ga 'yan uwa masu ƙoƙarin hidimtawa Annabi da kuma yabansa sallallahu alaihi wasallam?
Na. To alhamdulillah, abinda zan ce a wannan gaba cikin takaitaccen lokaci, duk da lokaci ya tafi, waɗanda suke abokananmu da iyayenmu a cikin wannan harka da masu tasowa, ya kamata mu kasance duk abin da muke faɗa akan Annabi an ga abin a tattare da mu, siffantar abin da aikin kenan. Sannan mu kiyaye da duk wani ruɗi da zai iya zuwa ya ruɗe mu, duba da zamani abubuwa ga sunan iri-iri, kuma musamman a wannan lamari namu na shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayyar waɗanda suka ɗora mu akan wannan hanya. Mu daina zirma baki, muna sakin baki a kansu, muna faɗar wasu abubuwa da za su janyo musu zagi kuma su kawo mana hargitsi mu a karan kanmu da muke raye, su kuma ba mu saka musu da alkhairi ba abin da suka yi mana in muka yi musu haka. Sannan waɗanda kuma ba su fuskance su ba, su kiyaye harshen su game da sakin baki su ma a kansu, kamar yadda manzo Allah ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Idan baka san abu ba yanzu makawo in rana ta fito ya ce bai ganta ba, ba za a yi masa musu ba. To ka tsaya a inda kake, inda ka fuskanta, wannan ma ya tsaya inda yake. Wannan shine zai ƙara mana zaman lafiya. Yaban Sayyidina Rasulullahi mu tsaya a kansa, wanda zai yi yaban waliyan Allah ya yi, ya faɗa abin da yake sun aikata kuma na gaskiya, ba son zuciya ba, daidai da abin da suka yi. Masu suka kuma a kansu, dan Allah dan manzon Allah su cire ruɗin shaiɗan, su da kansu in za su faɗa kansu gaskiya sun san abin da ya dace. Dole.
Ne a cewa da mijin iya baba. Kuma duk abin da mutum ya yi na alkhairi fa dole ya girbi abin da ya shuka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ballantana wanda ya tsaya kai da fata a janibin Annabi, wanda ga littattafansu nan da karatuttukansu da abubuwa na alkhairi da yawa da suka gina su, musamman maulidi, yanda ake maulidi yanzu ga zai wahala a yi maulidi ba a karanta Faidul Amadi ba. Kaga Maulan mu Shehu Ibrahim ne ya yi shi da sallallahu alaika. To duk ta an amfana, ta iya yiwa ba daban hakan ba da ba wannan ake yi ba.
Wala Allah ya nisa karatu.
Yau wala Allah ya nisa da mu, suka matso mana da su. To komai akwai tsari. Dan Allah mu kiyaye wannan gabar, mu kiyaye, mu daina kawo al'umma ruɗu. Mu sani mu da Allah ya bamu basiran nan, ba fa akan ti muka gani muka je muka siya ba, ijtihadi ne yasa Allah ya bamu ba. To kada mu yi amfani da ita wajen cutar da bayin Allah, al'umman manzan Allah. Mu yi amfani da ita ta inda za ta amfani halitta. Wannan shine shawara ta game da ɓangaren sha'irai. Shawara ta ta gaba kuma game da maulidi yana matsowa, yawancin sha'iranmu da malamanmu wasu ba abin hawa, a Daidaita Sahu ake fuffuta. To ga wannan doka ta Daidaita Sahu, gwamnati muna kira da in saƙon ya isa gare ta a duba a yi wani sassauci ko a fito da wata hanya da za a laɗafawa sha'iran manzala sallallahu alaihi wasallam da malamai da sauran waɗanda suke zirga-zirga domin ƙara haɓaka lamarin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sha'irai, dan Allah a kama sana'a, kada ya zama mun ɗamfari da yaban Annabi mu dinga jin shi shine kamar wani sos na samun kuɗin mu. Yauwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke faɗa yayi kasuwanci, to mu ma in son sa muke mi koyi da shi, mu yi kasuwanci. Kada mu aibata wani, mu guji hassada, mu guji munafunci ko ƙarya, koyi da wani, mu tsaya abin tafarkin Annabi ƙaulan wa amalan. Wannan shine shawarata.
To masu kallon mu, duka duka nan za mu ja labulen shirin, inda muka kwashe wannan tsawon lokaci muna tattaunawa tare da Sayyidi Abubakar Idris, sha'irin Sharaɗa. A ku biyo mu cikin wani shirin domin jin wacce kowanne sha'irin za mu zo muku da shi, wanda shi ma insha Allah za mu tattauna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahirrahmanirrahim. San ma'aiki farilla ne, kuma san waliyansa sunna ne. Ya sarkin da baya yin bauta sai dai a yi masa Allah ne, sarkin da in yayo magana in ba hadisi ba aya ne. Kai na roƙa ka ƙaran hikima, zan yi zantukan ruhi ne, so nake in faɗa wa halitta san ma'aiki farilla ne. Tun da kai ke salatin Allah kai yi mai wanda ba irga, Sayyidin Rusul Abdullahi a nan da can kai ka ja zuga. Sada Ali, sada sahabbai, ko ɗayansu in ka zaga, irin azabar da za a yi ma a tsaya faɗar ta ma illa ne. Wallahi ban da Shehu Tijjani ba za a gane Allah ba, ba ni kaɗai ba duka shehunai da ba za su yi ɗariƙa ba. Gaisuwa ta ga Shehu Tijjani a kullum ba za ta yanke ba. Ko ku yarda ko kar da ku yarda, Shehu Tijjani sirri ne. Kaga duniya mata yarda da Shehu Barhama gausi ne, ya ba Allah da manzan Allah ko maƙiyansa shaida ne. Waɗansu sun yarda carbi ai magana su ce wai hijabi ne. Mu koma mu je mu ɗau diwani da Ruhul Adabu mu gaggane. Ko a lahira zani da kai maula ya kai ne muradina. Kar ku ja min cikin magana ta, na yi ta ne akan kaina. Maula ya shiyana mai jar ƙasa kai kake sai ta ruhina. Abu Labibu yau ma a daɗa mun sha'iri mai buƙata ne. Cikin yaban nan da zanyo Allah kai yi mun lamuni gani. Komai na tashi za na faɗa, in na faɗa yayi amfani. Duk da ba ilimi a gare ni, sannan ɗan ƙarami ne ni. Masu hassada ku yi haƙuri, in kun ƙi ku yi ta yi taki ne. Maybe wani ku yayi tambaya mai yasa na yi ƙasidata, san ma'aiki farilla ne, ya ce menene hujjata. Tambayar kabari in za a yi maka mene amsar ta? Cikon kalmar shahada, na san kun san manzon Allah ne. Farko sai ka yarda da shi, ƙarshen ka sai kai bayanin shi. Komai ka tashi kai ta ƙoƙarin kwaikwayon ɗabi'ar shi. Ka so shi so wanda ba shi da tamka, kada ka kawo misalin shi. Kusan ta muni ga manzon Allah wannan kaɗai bala'i ne. Wani ne ya zo gurin manzon Allah, yaushe za a yi kiyama ne?
Take Sayyidul Kauni ya ce masa, wai me ka tanadar mata ne? Sai ya ce, so da soyayyar ka masoyin Allah wannan ne. Kaga ko anan ma na tsaya, to san ma'aiki farilla ne, san auliya usunna ne, kuma su babban bala'i ne. Wanda zai yi gaba da wali to zai faɗa da Allah ne. Kaga in kai tunani zaka ga kin waliyai masifa ne, wai san waliyai farilla ne ko wajibabbiyar sunna ne. Turbar da auliya suke bi hanyar zuwa ga Allah ne, aikin da auliya suke kai wannan kaɗai jihadi ne. Yin salati, istighfari aikin cikin ɗariƙa ne, hailala da san manzan Allah wannan abun wajib ne. Sallah a jam'i ganin girman kowa a aikin ɗariƙa ne, bin iyaye yin ladabi a gare su wannan ibada ne. Neman ilimi gun kowa tamkar neman ruwan sha ne, gane Allah cikin sauƙi sai kai idan batijjane ne. Me zuciyarka ke saƙa maka kan gaibu har kake zance, babu farkon ta ba ƙarshen ta, ciki da filin ta siffa ce. Kaifiyar jalla ya ka fahimta, zahiri ma haƙiƙa ce. Akwai karatun gurin sufaye duk da sirrin na Allah ne. In ka ɗauko 100 ɗaya ce ziran su koma makaninsu, in ka ɗauko 1000 ma haka ne, dusuna nan a babunsu. In kana so ka gane sai ka sa shari'a a layinsu. Idan zahiri Allah ne to baɗini ma fa Allah ne. Shehu Tijjani ne ya yi wannan ciki, ko ka ga aibu ne, in babu to kayo taslimi, duk da dai abin zaɓi ne. ‘Yan uwana mu ƙara kula domin akwai ‘yan hijabi ne suna fakewa da ‘yan faira, kawai salon jan bala'i ne. Rabbana kai salati gun Mamudu ma'ana Rasulallah, yawan salatin da Barhama yayi a gare ka ya khairu kalƙilla. Gaisuwa ta gare ka Sharbu Sunusu jikar Rasulallah, abban su Ahmad da Zubaida Sidi Tammin sharifi ne. Godiya nake gun sarkina wanda yayi umma yayi baba, sarkin da shi ya bani basira ba tsimi ko dabara ba, yasa na zamto musulmi ba kuma dan na bashi sisi ba. Abubakar Sha'iri sunana, kun gani Batijjane ne.
Alhamdulillah.